Ya dai, me ke faruwa ne? Na ga ku kun cako-cako.
Eh.
Lafiya dai ko?
Muna fira ne kawai yau a tsatsaye.
Wai haka mama?
Allah ba wani abu.
Gaskiya ne abin da bana so kar su dawo su cutar da baba. Dan in dai za su dawo su cutar da shi, ni dai ba zan iya ba.
Ka ji min yarinya da kini bibi. Kin fi mu san Alhaji ne, mu ma muna son sa.
Hajiya.
Taska, baba ya kira meeting ne?
Eh, to man Zaidu ne gashi nan shi ya kirawo taro.
Yaya.
My sweet sister.
Yaya, I miss you more.
Ina da discourse tsakanina da ki.
Dan Allah, bari in hausa ma in fito.
Akwai matsala. Allah.
Yaya?
Ye?
Haba yayi, meeting za a yi amma shine ba a kira ni ba.
Meeting ai sai ku yan makaranta. Ai in zan na koma ga Allah.
Na ji maganar meeting fa kuke yi. Assalamu alaikum, sunana Hauwa Ayawa wanda kuka sani Azima a cikin shirin Gidan Badamasi. Baki muka yi a gida?
Wallahi baki ne.
Yaushe kuka zo? Taska, baba ya kira meeting ne?
Eh, to man Zaidu ne gashi nan shi ya kirawo taro.
Azima.
Na'am yaya.
Wato ainihin abin da isa muka tattare a wannan wuri. Mun tattare ne saboda wato ainihin mu fuskanci babanmu domin mu bashi haƙuri bisa to annatin da muka yi a baya. Shi yasa muka taru don mu roƙi gafara a wajen shi.
Allah sarki, to Allah ya yafe mana. Yaya.
My sweet sister.
Yaya, I miss you more.
My sister, I miss you since long time. My sister, ya karatu?
To da daɗi kaɗan.
Menene? My sister, ina da discourse tsakanina da ki.
Dan Allah, bari in hausa ma in fito.
A'a, tsaya. Ba na son ki samu matsala a ɓangaren karatunki. Zan biyo ki mu tattauna tsakanin kanwa da babban wanta.
Yaya, ka zo yanzu. Miss you.
My sister.
Baba! Baba!
Taska, ya za ya samu furen nan yanzu yanzu saboda kanwan nan ta buɗaɗɗen baki ne da ita da yaji mun kaɗe.
Na fi ka sani.
Gidan Badamasi shiri ne mai barkwanci kuma yana magana akan wani attajiri da ya tara 'ya'ya bai ba su tarbiyya ba.
Kana biyo mutane baki aikin banza aikin wofi. Komai baki iya ba, ga yana kin zo kin kwafsa mana wallahi. Wannan wani irin jahilci ne, komai aka yi da ke.
Kai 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 me haka? Ku bari. Faɗa sai ka ce kaji. Na ce ku bari ko?
Kuma ya tara 'ya'yan ne ta hanyar aurace-aurace wanda a cikin 'ya'yan wani ma bai san wani ba.
Duk abin da ake kai ba ka san a tsaya a yi da kai. Kowa na yake nemo meeting ɗin nan.
To ai ni yayi ta sabgar duk ta ishe ni wallahi tallahi.
Dan ba haka ba. Akwai matsala. Allah.
Yaya?
Ye?
Haba yayi, meeting za a yi amma shine ba a kira ni ba.
Meeting ɗin wa? Ke dai kawai Allah dai ya sa kin yi meeting a kunnen ki. Meeting ai sai ku yan makaranta. Ai in zan na koma ga Allah.
Na ji maganar meeting fa kuke yi.
Ba fa meeting aka ce da ke ba da Allah. Mu fa na girma ne, na haƙura. Na ban maku Allah komai, yanzu karatu nake ɗauka gun ɗan uwana. Eh?
Eh, haka ne. Wato yaya Ayuba ya koma ga Allah.
Haka ne.
Domin yanzu karatu yake yi. Haddan shi ta yi nisa. Domin yanzu haka ya kai sabbi.
Sabbi?
Eh.
Wace sabbin?
Izifin farko mana.
Eh, haka ne. Haka ne. Haka ne.
To Allah ya taimaka.
Amin amin.
Eh, an kira ni ne, baba ya kira ni. Ya ce zai turo min script in karanta, in yi audition akan wani fim da za mu yi. To da aka turo min na karanta, na tura musu ta waya, can ina jira. Aka turo min script na fara karantawa, ashe Gidan Badamasi ne. Gaskiya ne abin da bana so kar su dawo su cutar da baba. Dan in dai za su dawo su cutar da shi, ni dai ba zan iya ba.
Ka ji min yarinya da kini bibi. Kin fi mu san Alhaji ne, mu ma muna son sa.
Hajiya. Kin ji Azima? Wa ice zai cutar da Alhaji ne? Mu ƙaunar da muke wa Alhaji har a ce za mu cutar da shi. Me ban wa Alhaji ba? In yi ba haya in hajiya ba ta nan ni zan wanki. Alhaji in yi amai ni nake kwashewa. Alhaji baya in ya faɗo daga kan gado magagin bacci ya ɗauke shi, ni yake hura usur in zo in ɗauke shi in kai shi. Ina magana cutarwa? Kuɗi ne ake cikin wani hali, kuma a yanda yake cikin wannan halin in ba a lallaba an karɓe su ba sai a shiga tashin hankali. Ƙanwata Azima Ki taimake mu ki shigo lamarin nan a wuce gurin nan. Dan Allah.
To na ji, zan ma baba magana a sako da su, amma gaskiya in suka dawo kar su ƙara cutar da shi kuma kar su ƙara sa mai wani abu a abinci. Sosai gaskiya, don ko gidan biki bana iya zuwa, bana iya zuwa taro, yanayin mutane zaka ga wannan ya ja ni, "Azima, Azima, mu yi hoto." Wa'insu iyaye su ma suke zuwa wurina don mu yi hoto da 'ya'yansu.
Abin da nake so da ke Azima, aiki yan lelan Alhaji ce, yar gaban goshinsa. Ki je ki lallaba shi ki binciko mana ina yake ajiye kuɗi. Kin ga ɗan miliyan 5 5 ɗin nan muka raba, ke ma sai ki shana. Allah! Azima, ya naga kin yi sororo? Ai ba cuta ba ce, ɗauke masa nauyi za mu yi.
Ni dai mama ba da yawuna ba, kuma ba zan je in bincika inda kuɗin shi yake ba.
Ai sai ki ta yi, ke ma yar uwar magaji dorin ne, yan bakin ciki kun biye masa. Inda ba don matsalan da aka samu ba jiya, da ba yanzu kowa yana cikin farin ciki yana ta fantamawansa ba.
Ada indiye?
Ke dalla yawa mutane baki an kasa da ke ne balle ki kwasa. Munafuka.
Mama, ni dai ba zan hana ku ɗaukar ma baba kuɗi ba, amma duk abin da za ku yi, don Allah ka ku cutar da shi. To.
Ai Allah.
Scene ɗin da muka yi dukkan yaran Baba Badamasi, akwai wani scene da muka yi a falo don da ƙyar ma da ƙyar na kawo dialogue ɗin gaskiya. Yau ma wani meeting ake yi babu ni? Ya na ga kowa ya yi zubu-zubu, ko kuma wani sabon sharrin ake haɗawa?
Ke ki ji min yarinya. Ke ki iya bakinki. Yanzu sharrin ne ma za a kulla shi a kulla shi ina zaune?
Ah, gani na yi mama, is hardly a zauna a gidan nan a yi zaman mutunci, sai dai yanda za a yi a ci kuɗin baba ko yanda za a yi a kace shi shikenan.
Bare, yar kwaguwa.
Ke. Jina, ina matsayin jami'in tsaro a zo a shirya cuta da ni ko kuma a shirya magana za a kashe wani? Be careful.
To, Allah ya sa, ni ma bari in zauna a yi zaman da ni.
Ke dala gafara mahaukaciya. Wannan taron da kika ga mun tara yan uwa magana ce ta rasuwar mahaifiyar Indiya. Ita ce nake so a wari waɗanda za su je gaisuwa. Sakarya.
To, Allah ya sa gaisuwar ce.
Eh? Ke, ba gurin nan ko jikinki ya gaya miki.
Ni ma dan ba ta kusa da ni ne. Da tuni na barar da ita.
Scene ɗin da ya fi bani dariya sosai, akwai wani scene da zan tafi gidan ƙawata wurin ƙarin karatu, na tarar da su yayi ɗan ƙumba suna meeting. Ina zuwa sai na ce, "Meeting ɗin me ake?" Sai aka ce babu komai. Kai, scene ɗin nan na yi dariya sosai. Ya dai, me ke faruwa ne? Na ga ku kun cako-cako.
Eh.
Lafiya dai ko?
Muna fira ne kawai yau a tsatsaye.
Wai haka mama?
Allah ba wani abu.
Mama, za ni gidan su baby, an jima kaɗan zan dawo.
To shi kenan, shi kenan. To sai kin dawo.
Ai sai na dawo.
Kai! Ki ma tafi gidan su daɗi ba momi ba.
Kuma scene ɗin da ina cikin ɗaki ina karatu, Zili ta zo da ice cream ta bani akan bata wani sirri na ba mahaifinmu, na ƙi yadda. Kawai ina shan ice cream ɗin sai ta ƙwace. Scene ɗin nan sai da muka yi dariya sosai kafin ma a ci gaba da shi. Anti Zuli, ina ma mu samu kullum mu dinga shan wannan a gidan nan.
Kina da yadda zaki ki samu mana, ai ke ce baki bada haɗin kai ba.
Kamar yaya ba?
Ke da kike da mahaifi maloniya.
Ni ban gane ba.
Biloniya ne fa babanki. Waye bai san Alhaji Badamasi ba kanwata?
Eh haka ne, amma dai kin san halin baba.
Amma dai ai ke kin fi mu sanin halin yadda za mu yi mu ɗora hannayenmu akan kuɗaɗen nan. Kanwata. Lamban ta ni nake so ki ɗauko mana a wayar baba, na san ke ce kaɗai zaki iya.
A'a, a'a, ni ba ruwana, na ɗau alƙawarin ba za a ƙara haɗa kai da ni a cuce baba ba.
Oh, haka kika faɗa?
Gidan Badamasi fatan alkhairi, Allah ya sa ya fi haka, ya ƙara fin haka, ya ƙara fin haka. Ina mai fatan alkhairi sosai, Allah ya ƙara ɗaukaka dukkan jaruman gidan Badamasi da dukkan jaruman Kannywood.